Balle wanga wanda ya kasa cin zaɓe. Duk da barazanar da kai da komi da taho da ƙarfi da isa wanda an fara bashi ƙuri'a 2000 da wani abu.
In banda shirme na shirmammun mutane ma wanda adda irin Alu Magatakarda Wamakko jihar Sokoto gidan siyasa, to me shi ka gudu?
Da yadda Allah ba a shekara 2 mutanen Tambuwal ko ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal ba su tabbatar da mulkin Ahmad Aliyu na shekara 2 ya yi mulkin da Aminu ya yi na shekara 8.
Da duk wani kajiya ya ƙorafi cikin jam'iyyar APC, to bai mutunta dattawanta, bai mutunta shugabanninta, kuma bai ganin girman su, shi yasa ya ka ƙorafi kuma ya ce ba a yi da shi.
Taimakon da yake son ya yi musu, su irin wanda suka tunani, shi wanda a cikin zuciya ta ya wuce wanda su suka tunani ga rayuwarsu.
Ni runwa ta 019 take Tudun Doki, wallahi tun 2007 ba ta taɓa faɗuwa ba.
Mu aiwar kasan jagoran mu Sarkin Yamma yana zaɓe, ko da yaushe ta zaɓe ne babu kama hannun yaro, za a yi shi wanda an ka saba.
Wasu suna nan suna saye da sayarwa, wasu kasuwanci iri daban-daban, wanda duk cikin rigar gwamnatin Sarkin Yamma an ka samu wannan.
Wanda ni yanzu misali zai maka, akwai abubuwan da kowa ya san ya yi alkawali kuma ya ce duk inda baba ne Sarkin Yamma tsaya nan zai daura.
Ya ce mai girma Baba Alu, jagoran siyasar Arewa, uban 'yan siyasar jihar Sokoto, kowane fati suke.
Fatan ma'anar shine wannan shugabannin da aka zaɓa su tabbatar da cewa alƙawarin da suka ɗauka sun cika wa al'ummar jihar Sokoto, a raya ƙaramar hukuma da ta koma kan makabarta.
Yau a cikin PDP Tambuwal, su wane ne jagororinta? Su wane ne ke fuskantar ta? Tun da muka batta, duk wani mai mutunci sai ya batta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan wasa, kamar da nema bayani, alhamdulillah yau gashi ta faru. An kai iyayen wasu daga cikin masu biyar kurman sanata sun kai suna ɗebe musu albarka in ba su babbiya ta ba, saboda ba amfani ba amfana suwa in ba wanda kai ne ya kulle ba, idanu ne sun kama kanci, ba yadda za a yi ta bi wannan tahiya. Domin ba a haura wasa ba za ta so ya kaga ba mu haɗa ma komai ba. Akwai maganganun da za mu kwashe kwai in lokaci yayi, amma yanzu wasa ake don muna tunanin yana iya rugo da gudu ya tuba ga Baba Alu, saboda shi kan ya san yayi ganganci. Don bai wanda yanzu waɗanda masu a can sun kai kulle-kulle da makirci, waɗanda ƙarshen muna hukkan muna a ce suna ɗin Najeriya muna hucci gaba ɗaya ko juyin mulki ana iya da su sun hakasa, balle wanga wanda ya kasa cin zaɓe duk da barazanar da kai da komi da taho da ya da ƙarfi da isa abin da an fara bashi ƙuri'a 2000 da wani abu tazara mun ka biya ta Sabon Birni, sai ga ta wata ta hito da Goronyo inda wani munafuki kuma ka cewa shi na shi a shi wanda ya raba shi da ciyamomi gaba ɗaya. Tunda kurman sanata an ka zaɓe shi bai taɓa zauna da ciyaman fati guda ba na local government, ce ga shi ya zuka ya zama da su zama wanda na fahimta, na godiya, na jin daɗi, na nuna sun yi mai karamci a abin da ya ɗauka cewa kuɗi ne sun kamai. Bayan ya faɗa wa wasu wani ka gaya ma mu duk bala'in da mun ka je mun kai abin da ya kallo har yau ba su da mutunci, ba su da kima da daraja gare shi, don kuɗi ne ya ba su. Abin da ya kallo bai san riga Baba Aluta ba, duk ƙarya ta Sakkwato riga Baba Aluta, kuma ina tabbata ma wallahi sai Sakkwato ta mai wai shigowa da shi da duk waɗannan sauran munafukan da aka biya ta suna raɗe raɗe wata ƙarya. Ƙarya ce wa kawai an ka zo, ƙarya ce ake so a ɗaure ma gindi, ba tasiri. Ni na imani da Allah ba tasiri, kuma bari a fara wasa gani yanzu komai ba mu cewa akwai abin da za mu ci can gaba, za mu zo mu haɗa ma ai da ma na gaya ma can baya, kuma yanzu komai ba a fara ba, bari a fara. Muna da bayanin da za mu yi wanda kalma guda in mun saki, wala ina gaya ma sai kurman sanata yagi ila in akwai kwalle kusa gare, wallahi sai ya wada bai san kwalle na yake ciki ba.
Ba wanda za shi hana mu inda wuri Allah samu mu yanzu babu mai yarfa mu, kai za mu bi gwamnan mu mai kare da haƙƙin mu wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na Sarkin Yamma, jalla mun gode ma, kalamu wanda muke so jagora ko ana sara ko sassaƙa.